Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da garin Wake, akwai wasu ma'aurata guda biyu, Hajiya Jummai da kuma Alhaji Barau. Sai kuma ‘'yar ƙaramar ‘yarsu guda ɗaya, wato Kande. Ya kasance Alhaji Barau da kuma matarsa Hajiya Jummai kullum ba su da wani buri da ya wuce a ce sun ƙara samun haihuwa. Amma abin sam ya cittura, suka kasa samun haihuwa. Kullum burin Kande shi ne a ce ta sami ‘yar uwa ko ɗan uwa wanda za su riƙa rayuwarsu tare. Ana cikin haka ne, wata rana da asuba, bayan Malam Barau yana kan hanyarsa ta dawowa daga masallaci, sai ya gamu da wata yarinya a kwance tana ta faman kuka. Nan fa ya je gurin wannan yarinyar ya ɗauke ta cike da tausayawa, ya je ya kai wa matarsa yarinyar ya gabatar mata da ita. Sai ya kasance matar ta ji daɗi sosai domin ba ta da burin da ya wuce a ce ta samu ɗan yaro wanda za ta riƙe. Rabonta da haihuwa shekara 15 kenan. Hakan ya faranta mata rai sosai, sai take cewa da shi, "Malam, ya kamata a ce mun je mun sami mai gari domin mu sami izinin riƙe wannan yarinyar." Sai ya ce da ita, "Wannan haka ne Jummai, ya kamata mu je mu sami mai gari. Ki shirya yarinyar ki ɗan sama mata abin da za ta ci, sai ki zo mu je mu sanarwa da mai gari." Sai ya kasance Jummai ta yi wa yarinyar nan wanka, ta ba ta ɗan abin da za ta ci, sannan ta ba ta ruwa ta sha. Yarinyar ta dawo cikin hayyacinta, ta daina wannan kukan da take yi na wahala. Sai suka je suka sami mai gari, sai suka sanar masa da cewar mijinta ya gano wata ‘yar yarinya ne a bayan gari a hanyarsa ta dawowa daga masallaci. Don Allah yana so a ba shi izinin da zai riƙe yarinyar. Sai mai gari ya ce da ita, "Babu komai Jummai, Allah ya ba ku ikon riƙe ta da gaskiya da kuma amana." Sai ya kasance shi ma Malam Barau ya yi wa mai garin godiya. Sai suka tashi suka koma gida. Bayan Jummai ta koma gida, sai ya kasance ta haɗa ɗan ƙaramin taro, sai take cewa a yau ne za ta raɗa wa ‘yar yarinyar ta suna. Mutane suka fara tunanin cewar yaushe Jummai har ta yi ciki da za a ce har ta haihu. Sai dai kuma sun ji labari a gidan mai gari cewar Jummai da mijinta sun tsinci wata yarinya ne. Jummai ta yi abinci mai daɗi da rai da lafiya, sannan ta haɗa ɗan ƙaramin suna wanda za ta yi. Mutanen garin aka zo gidan Jummai aka ci aka sha, sannan Jummai ta raɗa wa yarinyar tata suna Salima. Ya kasance Salima ta zama yarinya mai kirki da ladabi da biyayya, ga kuma nutsuwa da tarbiyya. Hakan ya sa kowa a wannan garin yake matuƙar ƙaunar Salima fiye da Kande. Wannan dalilin ne ya sa Jummai ta fara jin ɗan kishi-kishi da kuma rashin jin daɗi a ranta akan yadda ake nuna an fi son Salima akan ‘yar cikinta Kande. Sai ya kasance ko a makaranta Salima tana da mugun ƙoƙari, ta inda ita kuwa Kande kullum repeating ake yi mata, domin da ɗan ajujuwa kaɗan ta wuce Salima, duk da ya kasance ita ɗin ta girmi Salima sosai. Wannan dalilin ne ya sa ran Jummai ya ƙara ɓaci fiye da yadda take ji a baya. Sai ya kasance Jummai ta yanke hukuncin Salima ba za ta ƙara zuwa makaranta ba, domin ba zai yiwu tana ji tana gani Salima ta kammala karatu ba, ta inda ita kuma tata ɗiyar Kande take gida tana ta faman repeating. Wannan dalilin ne ya sa ta cire ta daga makaranta. Sai ya kasance duk da an cire Salima daga makaranta, tana ɗan yin karatu a gida, kuma tana fahimta, tunda yarinya ce mai basira da kuma hazaƙa. Sai Malam Barau yake cewa da ita, "Haba Jummai, bai kamata a ce kin cire yarinyar nan daga makaranta ba, menene ita ɗin ta yi miki?" Sai take cewa, "Ba ka ganin yadda ake son ta, kowa ita yake ƙauna, sannan ga ƙoƙarin da take yi, kar ka manta fa, ba fa jininmu ba ce ba, kawai dai mun ɗauke ta ne don mu samu lada. Ga Kande nan da take ɗiyarmu, kwata-kwata ba ta cin karatu, Kullum maimaita aji take yi. Ta ya za mu bari wata muna ji muna gani ta zo ta fi ɗiyarmu ci gaba? Ai ba mu yi wa Kande adalci ba. Sai ya kasance Barau shi ma ya so zuciyarsa. Sai ya ce da ita, haka ne kuma Jummai, gaskiya kin yi tunani, ki ci gaba da bata ayyuka tana taya ki, ina ganin kamar hakan zai fi. Sai ya kasance Salima ta zama tamkar baiwa a wannan gidan, domin kowane aiki Salima ita take yi. Ita take musu shara da sassafe bayan ta tashi daga asuba, to ba ta ƙara komawa sai dare ya yi nisa, domin in ta riga ta tashi aiki take yi har dare ya yi. Sai ya kasance Salima ta zama tamkar baiwar Kande, domin duk wani aiki na Kande Salima take sawa, kuma iyayenta suna goya mata baya. Sai ya kasance Salima takan samu guri ta zauna ta yi ta kuka, tana tambayar kanta shin me yasa iyayenta suke yi mata haka, domin bata san cewar su ɗin kawai riƙonta suka yi ba. Tana cikin wannan tunanin ne sai ga Kande nan ta fito, sai take cewa da ita, zo nan Salima, zo na aike ki. Sai ya kasance Salima ta amsa mata a yayin da take shunshuƙin kuka. Hakan ya fusata Kande domin bata ji ansar da ta bata ba sosai. Sai ta fara mata tsawa, ke wace ce? Dan me zan miki magana ki riƙa amsa min a ciki? To bari ki ji, wallahi baki isa ba. Illa tsintacciyar mage kenan. Mun tsinto ki, mun ƴanta ki, mun baki ci, mun baki sha, mun baki sutura, mun maida ke mutum. Shine da haka zaki saka mana. To bari ki ji, wallahi baki isa ba. Iyayena ba su suka haife ki ba, mu ɗin tsintar ki muka yi. Sai ya kasance Salima kukan da take yi ya ƙara ƙarfi, domin dama tana ji a ranta cewar wa'annan anya kuwa su ne iyayenta. Sai ya kasance Salima ta je ta samu mai garin unguwar, sai take haɗa shi da Allah da ya gaya mata su wane ne iyayenta. Mai gari bai ɓoye wa Salima ba, sai ya gaya mata cewar Malam Barau da kuma Hajiya Jummai sun tsince ta ne, ba wai su ɗin ne suka haife ta ba. Bayan ta koma gida, sai ya kasance Jummai ta lakaɗa mata na jaki, sannan take cewa da ita, ke dai kam an yi yarinya mara godiyar Allah, sannan kuma ke kam an yi yarinya mara tarbiyya. Idan tambayar zaki yi ba za ki tambaye ni ba ni da kaina, sai kin je gurin wani mai gari kin tambaya. Ta zane ta tas ta sha kuka ta ƙoshi, sannan ta ce da ita, idan kin gama kukan, maza ki je ki ɗora mana abincin rana. Ta yi tafiyarta. Ana cikin haka ne sai ya kasance sun jiyo ana yin shelar cewar za a aurawa duk wacce ta yarda ta auri ɗan sarki Yarima Usman mara lafiyan nan wanda ko da hannunsa baya iya ɗagawa, wanda yake yin kashi a kwance sannan kuma yake yin fitsari a kwance, sai dai a wanke masa. To duk wacce ta yarda ta amince ta aure shi, za a saka wa iyayenta da miliyan 20 sannan da gida na alfarma. A lokacin da ake yin wannan shelar, sai ya kasance karab a kunnen Jummai. Sai Jummai ta gode wa Allah tana cewa tabbas wannan shine amfanin Salima, tabbas ba su yi reno a banza ba, yanzu za su samu fansar renonta da suka yi. Cike da jin daɗi da farin ciki, ta zauna tana murna. Tana cikin wannan hutawar ne sai ga Barau ya shigo, sai take sanar masa da halin da ake ciki. Ta ji ana yin shela, duk wacce ta amince ta auri ɗan Yarima, ɗan sarki Yarima mara lafiya, to tabbas za a ba su miliyan 20 da kuma sauran alƙawuran da aka yi. Ko da Barau ya ji haka sai ya ji daɗi a ransa, sai ya daɗa gode wa Allah, sai yake cewa da ita, kin ga kuwa dama Kande ta daɗe babu wanda ya ce yana son ta, to sai mu ba ta shi ta aura. Kin ga za mu ji daɗi, ita ta samu mijin aure, sannan mu kuma mun samu tarin dukiya. Sai Jummai take cewa da shi, haba malam, ‘yar tamu guda ɗaya ita za mu ɗauka mu aura wa lalurarre mara lafiya? Kada fa ka manta ko ɗan yatsansa baya iya ɗagawa, a kwance ike kashi sannan a kwance yake fitsari, komai sai dai a yi masa fa. Haka kawai ‘yar ƙaramar ‘yarmu guda ɗaya mu tura ta ta je ta ƙara rayuwarta a bauta?
Gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Ni sam ba Kande nake tunanin in aura masa ba, Salima nake so na aura masa, amma ya ka gani? Sai ya kasance Barau ya yi dariya ya ƙyaƙyace, sai yake cewa da Jummai, tabbas kuwa shi isa nake matuƙar alfahari da Allah ya haɗa ni da ke a matsayin matata, domin kina da zurfin tunani, sannan kuma kin san abin da ya kamata. Tabbas haka za a yi, Salima za mu aura masa. Kin ga kenan ba mu yi reno a banza ba, duk abin da muka kashe mata, kin ga yanzu za mu samu ninkin ba ninkin ɗinsa. Sai suka kirawo Salima, sai suke ba ta labarin cewar za su aura mata Yarima mara lafiya wanda baya iya koda ɗaga ɗan yatsansa. Sai ya kasance Salima ta ce ita sam ba ta son sa, ita ba aure ne a gabanta ba, ita da za su maida ta makaranta da hakan ya fi mata. Sai ya kasance Barau ya daka mata tsawa, sai yake cewa da ita, dakata ke Salima, dakata, ke kin isa ina magana kina faɗi? Aure da ke da Yarima Usman kamar an yi, sannan kuma ba wanda ya isa ya janye wannan auren. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki ma sa wa ranki cewar kin riga kin zama matar Yarima Usman, aure kan babu fashi. Da yake Salima ta riga ta san ba ta da tsuntsu ba ta da tarko, sannan kuma babu inda za ta je, ba ta da iyaye, ba ta da wani gata. Wannan dalilin ne ya sa ta amince da za ta auri Yarima Usman, duk da ta san da cewar shi ɗin lalurarre ne. Bayan an yi auren Yarima Usman da kuma Salima, bayan Salima ta shiga gidan sarauta, sai ya kasance ta samu wata mata mai girman kai da kuma baƙin hali da kuma rashin mutunci, wacce ake kiranta da Hajiya Talatu. Hajiya Talatu dai ta kasance ita ce kishiyar babar Yarima Usman, wacce bayan babar Yarima Usman ta rasu, sai ya kasance sarki mai martaba ya auro ta domin ta maye gurbin babar Yarima Usman, domin ta nuna masa gata irin na mahaifiya. Amma sai dai kwata-kwata bata nuna wa Yarima wani gata ba, duk gatan da take nuna masa ba nan Allah ba ne ba, domin kwata-kwata ba ta ƙaunar Yarima Usman, ba ta da burin da ya wuce a ce Yarima Usman ya mutu. Bayan an gabatar mata da Salima a matsayin ita ce surukarta, mata, ma'ana matar Yarima Usman, sai take cewa da ita, "O ikon Allah, kenan ke ce wacce ƙaddara ta faɗa miki, ke ce kika zo kuma za ki daɗa fama da wannan lalurarren. Kafin ke an aura masa mata bila adadin suna guduwa yana sakin su, saboda kwata-kwata sun ga ba za su iya jurar wannan wahalar ba, yanzu kuma ke ce wacce Allah ya ɗorawa. Ai sai ki je ki ta yi, ke kika ga za ki iya." Ita kuwa sam Salima bata ji wannan maganar ta ɓata mata rai ba, sai ma a lokacin ne ta ji tana ƙaunar Yarima Usman, sannan kuma sai ta ji tana tausayinsa, saboda yadda ta ji an ce mata suna gudunsa, sai ta ci alwashin cewar ba za ta taɓa gudunsa ba har ƙarshen rayuwarta. Sannan kuma sai ta yi wa ranta alƙawarin cewar za ta kula da shi yadda ya kamata. Sai ya kasance Salima tana kula da Yarima Usman yadda ya kamata, tana yi masa duk wani abu da yake buƙata, tana ba shi abinci, sannan tana gyara inda yake, ba ta taɓa barinsa da ƙazanta. Duk wanda ya shigo ɗakin Yarima Usman sai ya kasance zai ji ɗakin yana ƙanshi, sannan kuma sai ya kasance tana yi masa girke-girke masu daɗi, masu kuma gina jiki, tana ba shi yana ci. Wata rana a yayin da Salima take yin goge-goge a ɗakin Yarima Usman, sai ga wata mata nan mai girka abincin gidan sarki ta shigo wa da Yarima Usman abincin da za a ba shi na safe. Sai ya kasance ta ce da ita, "Wannan shi ne naki, shi kwa ɗaya farfesun na Yarima ne, saboda haka ki tabbatar kin ba shi shi a kan lokaci, kada ya yi sanyi." Sai ya kasance Salima ta ce da ita, "Kada ki damu, in Allah ya yarda yanzun nan zan ba shi." Sai ya kasance a lokacin da Salima ta ajiye a kusa da Yarima Usman domin ta ɗan ƙarasa goge-gogen da take yi, sai ya kasance Yarima Usman ya ɗan motsa hannunsa ya ɓarar da wannan miyar da aka kira ta da miyarsa. Sai ya kasance sai miyar Salima ce kaɗai ta rage. Da Salima ta ji tsoro kada a gane cewar bai ci abincin ba, sai ta yi maza ta gyara gurin, sai ta ɗauka tata miyar da aka bata, sai.
Sai ta ba wa Yarima Usman. Ko da wannan mai aikin girkin ta shigo, sai take tambayar ta, "Shin kin ba shi abincin?" Sai ta ce da ita, "Ƙwarai kuwa na ba shi, kin gama har ya cinye." Sai ta ce da ita, "Haka ake so." Sai ta juya sai ta yi tafiyarta. Wata rana a yayin da Salima take gyara Yarima Usman, sai ya kasance tana yin kuka, sannan kuma tana tausaya masa. Sai take cewa a ranta, "Ikon Allah, ɗan adam ba a bakin komai ba, kalli Yarima yadda Allah ya mai da shi. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira." Sai take cewa tana matuƙar ƙaunar Yarima. Ba wai don sarautarsa ba, sannan kuma ba don kuɗinsa ba. Kawai ta ji tana son sa ne saboda yadda ya sha wahala, sannan kuma tana matuƙar tausayinsa. Ya kasance dukkanin wannan maganganun da Salima take yi a kunnen Yarima Usman, domin Yarima Usman lafiyan shi lau, ba wai ba shi da lafiya ba ne ba. Ba shi da mafita ne domin matar babansa ta dage da sai ta kashe shi. Tana ta haɗa masa makirce-makirce iri-iri, tana sawa ana zuba masa guba a cikin abinci. Tun bayan da ya warke, ya haɗa baki da likitan su ce ba su warke ba, domin shawarar da likitan ya bashi kenan. In ba haka ba, matar nan za ta kashe shi. Ya bari ya samu ƙwaƙƙwarar hujja tukunna, sannan ya nuna cewar ita ce take sa masa guba a cikin abinci. Sai ya kasance bayan likitan da yake duba Yarima Usman ya zo, sai yake cewa da Sarki Yarima, tabbas an zuba wa Yarima sarki an zuba wa Yarima guba a cikin abincinsa, kuma wannan gubar tana shiga cikin ƙashi ne ta yi raga-raga da naman mutum. Sai ya kasance sarki ya tuhumi Salima akan wacce ta zuba wa Yarima guba. A lokacin da aka yanke wa Salima hukuncin za a daddatsa mata 'yan yatsunta sannan a fille mata kai. Sai ya kasance tun a lokacin ne Yarima Usman ya fito da gudunsa, sai yake cewa da babansa, watakan mai martaba, sai yake cewa kwata-kwata bata bani guba ba, sannan kuma idan da wanda ya zuba guba to tabbas mai dafa abincin ce, domin kuwa akwai ranar da suke yin magana ita da mama, ina jin su duk abin da suka faɗa a cikin kunne na suka faɗa, suna so su kashe ni ne. Sai ga likitan nan shi ma sai yake cewa tabbas kuwa mun yi haka ne domin mu kama wannan matar taka mai martaba, domin so take yi tuƙuru sai ta raba ka da yaronka. Ba ta so ya gaji sarauta, ta fi so ɗanta ya gaji sarauta, saboda haka take bin wannan makirce-makircen. Sai ya kasance mai martaba ya sake ta, sannan an yanke mata hukuncin zama a gidan yari na muddin rayuwarta. Sai ya kasance mai martaba ya ce da Yarima ɗan nasa, to yanzu sai ka saki wannan matar, domin dama an aura maka ita ne domin ta yi jiyyarka, ba wai don ka rayu da ita ba. Ita ɗin bata kai matsayin wai matarka ba, sai dai matsayin baiwarka. Idan kuma kana so a ɗauke ta aiki ta riƙa maka abinci da sauran 'yan gyare-gyaren gida da ba a rasa ba, to za ka iya ka ɗauke ta aiki, amma yanzu ina so ka sake ta. Sai ya kasance Yarima Usman ya ce da mahaifin nasa, kwata-kwata baba, ban taɓa ji ina son wata mace a cikin raina ba kamar son da nake yi wa Salima. Tabbas ita ce wacce za ta zama matata, sannan kuma ita ɗin ƙaddara ta ce. Ina son ta, sannan kuma na amince zan rayu da ita har ƙarshen rayuwata. Sai ya kasance mahaifinsa bai ji daɗi ba da zai rayu da wannan 'yar talakawan a matsayin matarsa, amma babu yanda zai yi, sai ya amince masa da ya aure ta. Sai sarki ya ce a ba su guri shi da Salima. Sai yake cewa da Salima, kar ki sake Yarima ya ji haushi ko kuma ya ji ɓacin rai ta dalilinki. Babu wanda nake so a rayuwar nan kamar Yarima. Na rasa mahaifiyarsa, na rasa iyayena. Don haka ba wanda nake ji ina da shi a yanzu sai Yarima. Saboda haka ki kula da farin cikinsa, kada in ji wani abu ya ɓata masa rai. Sai ya kasance Salima ta ce da mai martaba, insha Allah mai martaba, zan kula da shi iyakar iyawata. Sai ya kasance Salima ta zama sarauniya a wannan babban masarautar. Sannan kuma sai ya kasance Salima ta rayu cikin gata da farin ciki da kuma jin daɗi.
Wannan shi ne ƙarshen labarin. Darasi a labarin shi ne, ɗa na kowa ne, sannan kuma duk wanda ya kula da ɗan wani, to ko da bayan shi Allah zai kula da nasa. Sannan kuma duk wanda ya zalunci ɗan wani, to tabbas shi ma nashi zai gamu da wani abun a gaba. Domin duk abin da ka yi, to tabbas shi za a yi maka. Ku taimaka ku yi mana like, ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.